Dole la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba a cewa an yi imani da sauran annaba ba a imani da saura ba. Daga ka bambance ka ce a'a, wannan annabin ka yarda da shi, ko wannan manzon ka yarda da shi, amma ko kuma duk annaban Allah da manzannin Allah ka yarda da su, a'a ga wani guda ɗaya ko baka san sunan shi ba, ka ce a daga cikin annaba nan ni guda ɗaya ne ban yarda da shi ba, ko da baka san shi ba, to imaninka ya rushe, sai ya zamto duka ka yarda da su ga baki ɗaya. Kaga wannan shine addinin musulunci.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل
أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 16 ga watan Muharram, watan farko na musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadun da aka gabatar a wannan wata. A cikin wannan wata ne aka sunnanta azumin Ashura ko da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya kai shi shekara mai zuwa zai azumci Tasu'a, ko ba haka ba? To muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadu da aka gabatar a wannan wata, kuma sannan muna fatan kowa daga cikinmu zai wa kansa ƙiyamun laili da karatun ta natsu, ya tsaya ga me ya gabatar a wacce shekaru da suka gabata, ya ga waɗanne kurakurai ya samu da taskaro, don ya zo ya samu wannan shekara kuma da ta zo sabuwa ya yi ƙoƙari ya gyara abubuwan da ya ɓata a waccan shekara, domin bai sani ba kuma shin wata shekara za ta ƙara, wata dama za ta ƙara samuwa gare shi, ko ba haka ba?
Amin.
To muna watan Muharram, yau muna 16 ga wata, ko ba haka ba? Kamar yau ne aka ce 1 ga wata, gashi har Allah ya kawo mu 16 ga wannan wata, shekara ta 1447.
Na'am.
Kamar jiya ne muke cewa 2400, a 1446. To gashi Allah ya kawo mu shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan babban masallaci mai albarka, wato na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma shine darasinmu na 31 a wannan masallaci mai albarka a cikin Suratul Baqara, kuma wannan shine darasi na 29. A wancan wato karatu na ƙarshe da muka gabatar kafin sallah, ina jin idan ba a mance ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 130 da nawa, 139 ko? Amma dole za mu koiwaya baya saboda ayoyin da muka karanta suna da alaƙa da wannan ayar da za mu karanta. Dole sai mun biyo su a wato a tare, sai mu samu ko da a gurguje ne, sai mu shiga sabon karatu wanda yake da alaƙa shi ma da abin da ya shafi sallah da abin da ya shafi fuskanta alƙibla. Karatu ne mai wato mai tsayi a ciki, ko da yau ba mu shiga shi kai tsaye ba, za mu muƙaddima a cikinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, wato za mu shiga karatu kai tsaye. Alaramma, za mu koma baya kaɗan farkon shafi inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da mana bayani akan siffofi na ahlil kitabi, musamman Yahudawa, yadda suke wato fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala da gaddama da taurin kai irin na Yahudawa. Allah yana ci gaba da ba mu siffofinsu da ɗabi'unsu. Mun gane ko? Wato Yahudawa ba mutane ba bayan Allah ba halitta Allah kawai suka yi fito na fito da ita ba kawai. Hatta da Ubangijin da ya halicce su sun mai gaddama, sun mai taurin kai, wato sun yi masa abin da bai yadda da shi ba. To kai awa wanda kake bawan Allah, wato wanda Allah ya halitta irin su, kaga min babi aula. Hatta Allah ba su mai da'a ba, hatta Allah ba su mai abin da yake so su yi ba, to ta yaya za su yi wa waɗanda maganar Yahuda ba ma iya waɗanda suke musulmai ba ne suka ci amana, duk wanda ba su ba su sai sun ci amanarsa. Mun gane ko? To Allah ma ba su mai biyayya ba. To Allah subhanahu wata'ala ya yi takaddama da su ayoyin bayan in kun tuba, sun ce kaza, sun ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, sun ce Annabi Yaqub da ya tashi barin duniya ya yi wasiya ga 'ya'yansa su bautata ma mai, su bautata ma mai, su yi bauta irin ta Yahudawa, ko ba haka ba? Kasi ba wato suka ce wai Annabi Yaqub da ya tashi ya zo mutuwa ta zo masa, wato caye wa 'ya'yansa ku kasance akan addini da Yahudanci. Duka Allah ya ce ba haka ba ne ba. Allah ya ce am kuntum shuhada idza hadara Yaqub al-maut, ko ba haka ba? Idza qala li banihi ma za ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun, ko ba haka ba? To haka nan aka yi ta takaddama, ƙarshe dai Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Allah ya ce to duk dai ku je ku faɗa abin da za ku faɗa. Watsan jama'a ta annabawa da iyalansu, ko ba haka ba, da jama'arsu da al'ummarsu ta gabata, abin da suka aikata tsakaninsu da Allah nasu ne, kuma abin da kuka aikata tsakaninku da Allah shi za ku je ku tarar. Kaga Allah ya raba gaddama, ko ba haka ba ne ba? Kowa ba dai ya yi aiki ba, to za a je a haɗu da Allah, da wanda ya ce shi ne akan daidai, da wanda ya ce shi ne wato, da wanda ya ce wane ba akan daidai yake ba, ni ne akan daidai, ko ba haka ba? To duk za mu tafi mu haɗu a gurin Allah subhanahu wataala. Ina ne wajen raba gaddama na ƙarshe? Shine lahira. Shi yasa wani tsoho yake cewa yaro, duniya sulhu ake, shari'a sai gaban Allah. Wato duk abin da za a yi a nan gidan duniya ba na a yi muku hukunci tsakaninka da wane, to sai dai a yi a kwatanta, amma ƙarshen adalci yana gurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce kowa daga cikin ku ya ji tsoron Allah, kada ya zo ya iya daɗin baki tsakanin shi da ɗan uwansa akwai wani haƙƙi, ya yi min magana in karkata zuwa gare shi in ba shi haƙƙin ɗan uwansa ya ji daɗi. To an Allah ya kai mu ranar lahira fa akwai saura, akwai na gaskan na ƙarshe. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya nasa wanda Allah ya bashi iko ya sauke faralinsa, amma idan an je gaban Allah shine ya san abin da ke cikin zukatan bayi, shine wanda la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da ke boyuwa gare shi. Kun gane ko?
To shi yasa haka in ma ka ce kai nagari ne, Allah ya san zuciyarka, in ba nagarin ba ne ba, ko ba haka ba? To duk da haka da Yahudawa ba su daina ba, sai Allah ya ce ke ba mu labari, wa ƙalu, suka ce, kunu hudan au nasara tahtadu. Wato ku kasance, su Yahuda suka ce kunu hudan, ku musulmai ko ku jama'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ku sauran mutane ga baki ɗaya wanda ba mu ba, ku kasance Yahudawa. Nasara ma suka ce ku mutane, ku jama'ar da ba mu nasara ba, ku kasance nasara. Haka za ka fassara, wai ba haɗa baki suka yi ba, ba tare suke ba, kowa kiran nasa yake. Kun gane ko? Kira yake a karan kansa, ku kasance nasara, ku kasance kiristoci. Kun gane ko? Haka suka ce. Sai suka ce ta hatadu kenan, ba Yahuda ya ce kunu yahudiya, ku kasance Yahudawa, ta hatadu, za ku shirya. Ba nasare shi ma kirista sai ce kunu nasara ta hatadu, ku kasance nasara za ku shirya. Kowa ana kira zuwa ga me? Addininsa na kafirci, ko ba haka ba? Ba addinin Allah ba. To Allah subhanahu wataala sai ya karyata su, ya ce bal, a'a. Kun gane ko? Qul bal millata Ibrahim, ka ce ya Rasulallah, wannan kul din ana umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ka ce da su bal, a'a, magana da kuka faɗa ba ita ce ta gaskiya ba. Mecece maganar gaskiya? Shine mai Jalalai ne ce wato nattabi'u millata Ibrahim, sai ka kaddara nattabi'u, a'a, bari dai za mu bi millata Ibrahim hanifa, hanya Annabi Ibrahim ko kuma addinin Annabi Ibrahim wanda yake shine addini na musulunci, shine addinin da Allah ya yarda da shi, shine miƙaƙƙen addini wanda zai kai ka zuwa ga aljanna. Ka gaya musu ya Rasulullah, to nattabi'u. Mun gane ko? Qul bal millata Ibrahim hanifa, ai qul nattabi'u millata Ibrahim hanifa. Ka ce da su a'a, mu ba za mu ba addinin yahudanci ba, ba za mu ba addinin nasaranci ba. Ku nasara, ku Yahuda, ba za mu ba addinin yahudanci ba, domin ba shine addinin Allah ba. Ku nasara, ba za mu ba addinin nasaranci ba, domin ba shine addinin da Allah ya yarda da shi ba. Wani addini na Allah ya yarda da shi? Inna dina inda Allahil islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Haka Allah ya ce kenan. To millata Ibrahim hanifa, mu za mu ba addinin Annabi Ibrahim wanda shine miƙaƙƙen addini, domin duk annabawan Allah wani irin addini suka yi? Shine addinin musulunci, ko ba haka ba? Ai inda ba addinin musulunci suka yi ba, Allah ba zai ce ba inna dina inda Allahil islam, ko ba haka ba? Ayoyi guda biyu da muka kawo, ba zai ce ba wato man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ko ba haka ba? To addinin duk annabawan Allah babu wani addini, ba za ka ce Annabi Isa alaihi salam nasarance ba, a'a, ba addinin Annabi Isa ba ne. Addinin Annabi Isa shine musulunci. Ba za ka ce addinin Annabi Ibrahim da Annabi Musa da sauran annabawa ba, a'a, yahudanci kabila ce, ko ka ce wata abin nan ce, yanki ne, ko ka ce wata jama'a ce Yahudawa, ba wai addini ba ne yahudanci. Kun gane ko? Kamar yanzu ka zo ka ce ɓangaren 'yan Afirka haka ne, kun gane ko? Da launin mu yawancin mu baƙaƙe ne, ko ba haka ba? To su ma wani jinsi ne, ba wai addini ba ne. Yahudanci jinsi ne, ba addini ba. Kada ka zata wai addini ne wanda Allah ya aiko shi. A'a, su ne suka ware suka ce wannan yankin su, wannan jama'a da wannan jinsin, kun gane ko? Mu ga irin addinin da zami, addinin cin amanan mutane, addinin nuna Allah bai isa ba, addinin wato murkushe wanda aka fi ƙarfi ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar munafunci. Mutane 'yan kaɗan a duniya, ba su da yawa, amma suna so sai sun mulki duniya, ko ba haka ba ne ba? Kuma ba su da ƙasa tasu. Kullum kuka gansu so suke su kwaci ƙasa. Falasɗin ba ƙasarsu ba ce ba, kun gane ko? Suna so su ƙwace ta ne, kuma su wato in ba su kwata ba su kashe 'yan ƙasar. Ƙasashen Afirka, yaushe wato ba Yahude ya zama ɗan Afirka? Yaushe ne? A wani tarihi? Da wace shaida? Amma kun gani dole sai sun mulki Afirka.
Dole sai sun ce ga su ne za su ce ga abin da za a cikin ƙasar nan ta Nijar a yi, ko ba haka ba ne ba?
No.
Su dole ne su ne za su ce ga abin da za a yi a ƙasa wato ta kusa da mu ko maƙociyanmu a yi, bayan babu alaƙa ta kusa ko ta nesa. Alaƙa ɗaya ce in ta kasance akwai ta, shine addinin musulunci ya haɗa mu da su, ko kuma a ce alaƙa ta ɗan su mutane ne, mu ma mutane ne, ko ba haka ba ne ba? To mu musulmai ne kuma muna bin Allah subhanahu wata'ala. Kaga ta ɓangaren addini da aƙida ba ma tare da su, ko ba haka ba?
No.
Sannan ta ɓangaren hatta yanki mun sha bamban ƙwarai da su, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma ta ɓangaren abin da ya shafa hatta launi, ba launin mu ɗaya ba, ko ba haka ba ne ba? To ya kamata su rabu da mu, su bar mu wato mu yi addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, sannan kuma su ban mu mu rayu a yadda ɗabi'an mu take, kamar yadda yankin mu yake. Yanzu in ka ce dole mutumin da yake Nijar ya yi rayuwa irin mutumin da yake wato yankin Isra'ila, ka san abu ne wanda ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Yanayin ƙasar tamu ma ba ɗaya ba ne. Nijar muna da tsananin zafi, ko ba haka ba? Can watakila akwai tsananin sanyi. Ɗabi'unmu ma ba ɗaya Allah ya tsara mu zama iri ɗaya ba. Kaga kenan dokar da take iya yiwuwa a can, a nan za ta yiwu a yi ta, ko ba haka ba? To ballantana addinin Allah, Allah ya ce ya zaɓi addinin musulunci ya zamto addini, kun gane ko? Sannan kuma kai ka ce baka yadda da wannan addinin ba, wanda ya yadda da addinin Allah a dole sai ya bar addininsa ya zama kafiri, kun gane ko? Bari mu faɗi kalmar da ba sa so, ba sa so a ce kafiri. Wai arne baya so a ce mai kafiri, saboda me? Saboda gani yake wa an ci mutuncinsa, bayan Allah ne fara ce musu kafirai. Qul ya ayyuhal kafiruna.
No.
Ko ba haka ba ne ba? Allah ya ce, manza Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma ta'budun. Ba wai musulmi ba ne ya ga dama kawai cewa wanda baya sallah ko wanda bai yarda da Allah ba kafiri. Allah ne ya kira kafiri da kafiri. Ca aka yi ma manzo Allah ya ce ya ayyuhal kafiruna. Ya ake fassara ya ayyuhal kafiruna? Ya ku kafirai. Kenan baka da wani dalili zaka zo ka ce ba za a ce babu wato tarbiyya ko babu kimanta dan adam ko babu hikima a cikin zance, ka ce in an ce kafirai kafirai. In ka faɗa haka, wa kake so ka soka? Allah da ya halicce ka. Domin Allah ne ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa me? Ya ku kafirai. Kaga baka kai Allah iya magana ba. Wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila. Babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana, babu wanda ya kai Allah iya magana. Kun gane ko? Domin shi ya halicci maganan ma gabaki ɗaya, banda maganarsa, domin maganarsa ita mecece? Maganarsa sifarsa ce. Ina nufin babu halittar magana tamu da muke yi. To kuma duk wanda ya halicce mu, ya halicci ayyukan da muke, to ya kake tunanin yadda Allah subhanahu ta'ala zai tsara zance? Shi yasa duk da Larabawa suna ji sun iya magana, ko ba haka ba, aka kalubalance su, to kuma ku yi kwatankwacin Alkur'ani, kaga suka kasa. To kaga usulubin Allah subhanahu ta'ala shi ya ce a cewa kafirai kafirai. To a nan kaga millata Ibrahim hanifa, hanya Annabi Ibrahim miƙaƙƙiya ita ce wadda manzo sallallahu alaihi wasallama aka umarce shi bi, ita ce hanyar musulunci, ita ce hanyar da take miƙaƙƙiya zuwa ga wato tafarkin Allah subhanahu wata'ala, ita ce hanya miƙaƙƙiya wacce za ta kai ka ga aljanna, wacce ba za ta karkace ba ta rufta kai zuwa ga wutar jahannama. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya ce qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba. Kaga duka wannan dan ya kore maganganun nan da suka faɗa, ko ba haka ba? A can wata aya Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim bai kasance ba yahude ba, bai kasance ba nasare ba, shi ya kasance menene? Wato mai bin miƙaƙƙen addini, addinin Allah, musulmi mai miƙa wuya zuwa ga Allah. Kun gane ko? To shi yasa a nan ma Allah ya ƙara cewa wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba.
Allah ya ce qulu amanna, a madadin maganar Yahudawa da Nasara cewa me kunu hudan aw nasara. To a madadin wannan kalmar da suka gaya muku da umarnin da suka baku na cewa ku kasance nasara ko ku kasance Yahudawa, to ga abin da ya kamata ku faɗa ku kasance musulmai. Qulu amanna billahi, ku ce mu mun yi imani da Allah. Kun gani alƙur'ani kenan, in ya ƙwace maka wannan abin sai baka me a madadinsa.
Na'am.
To haka ake so idan shugaba ya hana zinace-zinace, ko ba haka ba, sai ya sauƙaƙa aure, ya ce to dole dole yanzu matasa ana so su yi aure, ko ba haka ba, an hana su zina, ko ba haka ba, sai haka Allah yake. Sai kuma a ce to yanzu a yi yadda aure zai sauƙaƙa matasa su yi aure. Kun gane ko? Da Allah ya haramta a sha giya sai ya hore mai waye zai iya irga abin da Allah ya halatta na a sha?
Ba su ba.
Ba za ka iya, amma abin da aka haramta ƙididdigoggu ne. Yanzu na ce yalla bai ka irga ma abubuwan da Allah ya haramta yanzu yanzu sai ka faɗa, ko ba haka ba, ka ce giya, ko ba haka ba, ka ce alade, ko ba haka ba, nan da nan kafin mu fita daga masallaci ka ga. Amma na ce maka faɗa min abin da Allah ya halatta, wallahi ba za ka iya faɗi su.
Gaskiya ne.
Sai ma mun tafi gobe da sa ka ƙara bi malam na tuna, ko ba haka ba, ga wani abu ma Allah ya halatta shi, saboda abin da Allah ya halatta suna da yawa. Kun gane ko?
Na'am.
To shi yasa Allah da ya haramta a zama ba Yahude, ya haramta a zama ba Nasare, sai ce me? Qulu amanna billahi.
Na'am.
Ku ce mun yi imani da Allah. Kun gani? An ce ku ce mun yi imani da Allah, me? Amanna billahi wa ma unzila, ko ba haka ba?
Ma unzila ilayna. Na'am.
Wa ma unzila ilaina, kuma ku ce mun yi imani ga abin da aka saukan mana. Menene abin da aka saukan mana? Shine Alqur'ani mai girma, ko ba haka ba? Domin ana magana ne da manzon Allah da kuma al'ummarsa. Kun gane ko?
Na'am.
Duk wanda ya imani da Allah, imani da Allah me yake haifarwa? Yana gadar da imani da manzon da Allah ya aiko, ko ba haka ba? Haka nan wa ma unzila ilaina tana gadar da me? Duk wanda ka yarda da abin da aka saukar maka ta hanyarsa, to za ka yarda da shi ko ba za ka yarda da shi? Kaga a sakamakon qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina ta haifar da duk wanda ya yarda wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana, to zai yarda da me? Da wanda aka saukar da wannan littafi gare shi. Ina akwai balaga a cikin Alkur'ani. In ka tsaya kana tadabburin Alkur'ani kalma bayan kalma, za ka yi ta gano wasu asrar. Kaga amanna billahi wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukan mana. Mun san kuma Allah baya saukar da wani littafi sai ta hanyar wani manzo, ko ba haka ba? To wannan manzon da aka saukarwa da Alkur'ani, kaga in dai ka yarda gashi ya ce wannan littafin da aka saukan min gashi, ka ce ka yi imani da shi, kaga shi ma zai haifar da kuma ka yi imani da wanda ya kawo wannan sako.
Na'am.
To kaga a nan mun samu mai natija da imani da abubuwa guda na uku: imani da Allah, da imani da manzo, da imani da littafi. Kaga a cikin rukunan imani guda nawa? Shida. Saura nawa? Saura uku, ko ba haka ba? To za ku gano ukun za mu samo su insha Allahu nan gaba. Wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima, duka wannan cikon imani bil kutub ne, ko ba haka ba? Da kuma abin da aka saukarwa da Annabi Ibrahim alaihi salam. Me aka saukarwa da Annabi Ibrahim alaihi salam?
Sufi Sufi Ibrahim.
Eh? Sufa Ibrahim wa Musa, ko ba haka ba? Wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, duka waɗannan annabawan Allah ne, ko ba haka ba? Su ma duka an saukan musu da littattafai, amma mun san su? Allah bai ba mu labari ba. Littattafan da Allah ya ba mu labari guda biyar ne, ko ba haka ba? Alƙur'ani mai girma wa aka saukarwa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba haka ba? Injila wa aka saukarwa? Annabi Injila, Annabi Isa alaihi salam, ko ba haka ba? Attaura, Annabi Musa alaihi salam, ko? Zabura, Annabi Dawud alaihi salam, ko? Sai kuma Sufi Ibrahima wa Musa. Kaga guda biyar ne kawai Allah ya ba mu a Qur'ani. Kamar su annabawan suna da yawa, amma guda nawa aka faɗa a cikin Alƙur'ani? Guda 25.
To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wa Yaquba wal asbat, da jikokinsu. Al asbat su ne jikokin annabawa. Kun gane ko? Wa'annan annabawan da Allah ya ambata, Ibrahim, Isma'il, ko ba haka ba, Ishaq, Yaqub, to an yi annabawa a tsatsansu. Kun gane ko? Irin su ne su Annabi Yusuf alaihi salam. Kun gane ko? To duka Allah ya turo su a matsayin annabawa. Wa ma utiya Musa, da abin da aka baiwa Annabi Musa alaihi salam, shi da muka ce me? At-taura, ko ba haka ba? Wa ma utiya Isa, wa ma utiya Musa wa Isa, da kuma abin da aka bawa annabi Isa shine me? Injila. Allah ya ce wa ma utiyan nabiyuna, a taƙaice maka da abin da aka bawa annabawa ga baki ɗansu, an ba su littattafai. Duk annabin da Allah ya turo ko manzon da Allah ya turo, sai ya turo shi da me? Saƙo, ko ba haka ba? Duk manzon da Allah ya turo zai turo shi da saƙo wanda zai karantar da al'ummarsa. Wannan littafi shine wanda zai sa a karanta shi, a yi bayaninsa, ko ba haka ba? A koyi addini a cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da abin da aka baiwa annabawa daga gurin ubangijinsu na littafi kenan ko? Da kuma hikima. Hikiman nan da za a ba wa annabawa ko bayanin wannan littafi da aka ba su shine irinsa ne. Idan kuka ji Allah ya ce alkitabu wal hikima a Qur'ani, ana nufin me? Qur'ani da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna ta manzan Allah ita take bayanin alqur'ani mai girma. To haka kowane annabi, a littafin da Allah zai ba annabin kuma zai ba shi wata hikima da fasaha da yadda zai bayanin wannan sako da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Kun gane ko? Shine wa ma utiya Musa wa ma utiya nabiyuna min rabbi. Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum. Mu muminai, mu musulmai, la nufarriqu baina ahadin minhu, ba ma bambancewa tsakanin ɗaya daga cikin annabawa. Domin yana daga cikin rukunan imani shine mai imani da dukkanin manzannin Allah subhanahu wataala, ko ba haka ba?
Na'am.
Imani bin rusul, al-imanu bin rusul ba rukuni ba ne ɗaya daga cikin rukunan musulmai ba, musulunci ba ne ba?
Na'am.
Yau dukka ce duk annabawan Allah ka yarda da su, sai ka ce a guda ɗaya ne baka yarda da shi ba. In sun kai miliyan 100, kun gane ko? Annabawan nan na Allah misali, in sun kai miliyan 100, sai ka ce duk na yarda da miliyan 999, ba saura ɗaya ba? To wallahi imanin ka ya rushe. Shine la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance ɗaya daga cikinsu. Misali ka ce na yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na yadda da Annabi Isa alaihi salam, na yadda da Annabi Musa, Annabi Yusuf, duk waɗannan 25 ɗin dukkan lissafo su, kun gane ko? Wanda Ƙur'ani ya sai ka ce amma a cikin wanda Ƙur'ani bai lissafo ba ban yadda da guda ɗaya ba, misali nake yi.
Na'am.
Mutum ya faɗa haka, to wallahi ba shi da imani, bai samu imani ba, kuma in ya mutu ya mutu kafiri.
Na'am.
Domin rukuni, idan aka ce abu rukuni ne, kun gane ko? To duk ɗaya in an rasa ya rusa aikin. Wa zai iya gaya min rukunan sallah guda nawa ne? Ai kun san rukunan sallah ko? Waye zai gaya min rukunin sallah guda ɗaya? Eh, niyya rukuni ne daga cikin rukunan sallah ko? Yanzu da aka zo a ga ka dungura, ka tashi, ka yi ruku'i, ka ci assalamu alaikum, assalamu alaikum, amma daman ba niyyar sallah kake ba, so kake ka yaudari wani, akwai sallar? Babu sallah. To bari mu ɗauki da niyya tunda a zuci take. Bari kai yanzu mutum ya zo zai sallah, ya san nan ce alƙibla ko? Kawai tashi ya yi raka'a 1000, amma nan ya kalla. Akwai sallar shi ko babu? Saboda rukuni komai yayi na sallah daidai, amma da ya tashi sai ya fuskanci nan ya ce Allahu akbar, ya bar me? Wari abin da ya sa na kawo muku karatunmu na gaba akan alƙibla zani.
Na'am.
Kun gane ko? Kun gani ya zo ya sallah cikakkiyar sallah. Yanzu misali a ce ana yin isha, yanzu ya tashi ya fara ƙiyamun lailinsa tun farkon dare har sai ladan ya zo ya ce as-salatu khairun minan nawm, ya bar sallah, amma nan ya kalla yana yi. Akwai sallah shi? Saboda ya rasa rukuni daga cikin rukunan sallah guda nawa?
Ɗaya shine istiqbalul qibla, domin fuskantar alƙibla yana daga cikin rukuni daga cikin rukunan sallah. Kun gane rukuni ko? Shi rukuni ko ya kai nawa, in dai ka bar guda ɗaya to ya rusa sauran, in dai da gangan ne. Amma da za ka je wani gari kai sallah, ka zanci nan ne gabas, kun gane ko? Sai kai sallar ka baka sani ba, sai daga baya aka gaya maka, to ba matsala. Ko a Malikiya ta suka a ada fil waqti, a ada ko fil waqti, ba su ce a ada abadan ba. Zaka in ka ga dama ka sake, in ka ga dama ko baka sake ba, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Amma da gangan in kai ka rasa sallar. To wannan shine rukuni cikin rukunan musulunci. Dole la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba a cewa an yi imani da sauran annaba ba a imani da saura ba. Daga ka bambance ka ce a'a, wannan annabin ka yarda da shi, ko wannan manzon ka yarda da shi, amma ko kuma duk annaban Allah da manzannin Allah ka yarda da su, a'a, ga wani guda ɗaya ko baka san sunan shi ba, ka ce a daga cikin annaba nan ni guda ɗaya ne ban yarda da shi ba, ko da baka san shi ba, to imaninka ya rushe, sai ya zamto duka ka yarda da su ga baki ɗaya. Kaga wannan shine addinin musulunci. Shi yasa wani malami ya ce addinin musulunci shine addini adali wanda ya game komai. Shi yasa ma da wato kai addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce shari'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda addinin duk ɗaya ne ko, shine wanda ya zo ya cika addinan gabaki ɗaya, ko ya cika wato saƙon Allah gabaki ɗaya. Kun gane ko? Babu wani annabi da wato wanda yake bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda da shi ba. Kun gane ko? Yanzu Kirista an ka ɗauke sai ya ce ya yarda da Annabi Isa, amma Annabi Muhammad da Annabi Musa bai yarda da su ba. Kaga tun ana an samu matsala, ko ba haka ba? Haka nan ba Yahudi sai ce zai ce maka ya yarda da Annabi Musa, amma bai yarda da Annabi Isa ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga tun daga nan ya rushe. Amma shi musulmi mabiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ko a can ayar la nufarriqu baina cikin Bakara wacce ƙarshe da Allah ya ce la amana rasul ko bima unzila ilaihi min rabbih ko wal mu'minun. Ka gani wannan aya yake la nufarriqu baina ahadin minhum, a nan la nufarriqu baina ahadin min rusuli ko wa qalu sami'na wa ata'na a can. To haka a nan ma la nufarriqu baina ahadin minhum, bugu da ƙari wa nahnu lahu muslimun, mu dangane ga Allah subhanahu wata'ala masu mika wuya. Kenan duk abin da Allah ya ce shi za a yi, muna so ba ma so, za mu bi. Kun gane ko? Shine mumini na gaske. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Kun gane ko? Duniya gidan kaso ne na mumini, ko gidan yari ne, ko kuma kurkuku ne na me mumini. Amma wa jannatul kafiri kuma aljannar kafiri ce. Domin shi mumini da abin da yake so da abin da baya so, idan Allah ya ce inan, ko da zuciyar shi ba ta so zai yi, ko ba haka ba? Amma kafiri abin da ya ga dama yake yi. To shi yasa ya ce wa nahnu lahu muslimun, mu musulmai masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ya ce mu yi, ya yi mana daɗi ko bai mana daɗi ba, za mu miƙa wuya musallama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Shine wa nahnu lahu muslim. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da jan hankalin Yahudu da Nasara. Kun gane ko? Ya ce, to tun da kaga an musu, an ja hankalinsu, an kirawo su zuwa ga addini na gaskiya, ko ba haka ba? An kirawo su su bar maganar Yahudanci ko maganar Nasaranci, ko su bar maganar wato wani addini wanda ba na Allah ba. An nuna musu addini wanda yake kyakkyawa shine bin Allah da bin wato manzannin Allah da bin littattafan da Allah ya aiko. To sai Allah subhanahu wataala ya ce Fa in amanu bi misli ma amantum, idan har kuka yi imani da irin abin da wato muka yi imani da shi, shine fa in amanu bi misli ma amantum bihi. Kenan idan har kuka yi ku ai al-yahudu, shi yasa mai Jalalain ya ce fa in amanu ai al-yahudu wan nasara bi misli ma amantum bihi, ai fa in amanu bima amantum bihi faqad ihtadaw. Kenan idan har kuka yi imani da irin abin da muminai, shine amantum bihi. Kenan idan har ku yahudu da ku nasara kuka yi imani da irin abin da muminai wanda suka yadda da Allah suka yi imani da shi, to faqad ihtadaw, haƙiƙa kun shirya. Kenan ku dawo ku bar magana cewa a zo a yi imani da yahudanci, ku bar magana cewa a zo a imani da me? Nasaranci, a nasaranci, a nasarananci ko? To ku zo ku yi imani menene? Da wato da addinin Allah, shine addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ku yahudu, ku nasara, idan kuka yi imani wato da irin abin da, kun gane ko, kuka yi imani da irin abin da muminai suka yi imani da shi. Menene muminai suka yi imani da shi? Shine muminai sun yi imani da rukunan musulunci guda nawa? Guda shida. To kuma Yahudawa ku zo ku yi imani irin imani na muminai wanda ya cika shari'a, wanda ya cika rukunan nan guda nawa? To idan kuka yi irin wannan imanin, to faqad ihtadaw, haƙiƙa kun sami me? Shiriya ta Allah.
Imani.
Kun gane ko? Kun sami imani, kun sami shiriya. Kenan mafhumul mukalafa, fa in lam tu'minu, kun gane ko, bi ma amantum bihi faqad kafaru, ko faqad dallu. Kenan idan kuka ƙi yin imani da irin abin da muminai suka yi imani da shi, kun ɓata, kun kafirce. Haka zaka kaddara, shine mafhum din. Kenan inda ba ku yi, wato kun zo kun miƙa wuya zuwa ga Allah ba, kun yi imani irin imanin muminai ba, to kun kafirta, kun ɓace, kun ɓace wa hanya ta ƙwarai. To shine Allah yake ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan kuka wato kuka yi imani, kuka miƙa wuya zuwa ga Allah, kuka yi imani irin imanin da muminai suka yi, to haƙiƙa kun samu shiriya. Allah ya ce wa in tawallau, amma idan kuka karkata dangane da imani da Allah, dangane da miƙa wuya zuwa ga Allah dan imani, wato irin imanin da Allah ya yarda da shi, idan kuka karkace wa wannan hanya, fa inna ma hum fi shiqaq, ko kuma idan suka karkace wa hanya kenan su wato Yahudawa da Nasara, to fa inna ma hum fi shiqaq, haƙiƙa suna wato abin a bisa saɓani. Allah zai bar su a hanya ta saɓani, ta sassaɓa ma juna. Kullum ba Yahuda yana cewa wa qalat yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat yahudu ala shay. Ko ba haka ake ba? Kowa yana ganin kowa kafiri. Ba Yahuda yana ganin me? Ba Nasare kafiri. Ba Nasare yana ganin me? Ba Yahuda kafiri. To shine Allah ya ce su zo duka a haɗu. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da su me? Qul ta'alu atlu, qul ta'alu, ayar da take cewa ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrik bihi shay'a. Ko ba haka ba? Ka ce da su su taho. Ya farkon aya, qul ya ahlal kitabi, ko yawa yadda aya take, qul ya ahlal kitabi, ka ce da su ya kuma abota littafi, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma wacce za ta yi mai hada, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, zuwa ga wata kalma da za ta hada mu mu zama daidai ni da ku. Ita ce wace kalma? Kalimatu la ilaha illallah. Shine fassarar Allah na abuda illallah. Idan ba Yahuda ya zo ce la ilaha illallah Muhammadar rasulullah, bai zama musulmi ba? An zama ɗaya. In ba nasara ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadin rasulullah, ba shi kenan ba? Ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ba shi kenan ba? Ita ce kalimatin ɗin, wata kalma wacce za ta haɗa mai sawa'in bainana wa bainakum, za ta haɗa tsakaninmu da tsakaninku, shine Allah na abudallah Allah na'budu illallah, ita ce wato cewa ba za mu bautata wa kowa ba sai Allah. Ita ce dai ma'anar la ilaha illallah. Kun gane ko? To wannan kalma ita ce za ta haɗa. Amma fa in tawallau, idan suka juya baya, suka yi gaddama, suka yi abin da suka saba na taurin kai, fa inna ma hum fi shiqaq, to lalle su din za su kasance a cikin me? Saɓani. Wannan ya ce wannan kafiri ne, wannan ya ce wannan kafiri ne. Wannan Yahudu da Nasara ayat take magana. Fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq. Kakka je ka dankara wa musulmi ita, ana magana ne akan Bayahude da Banasare. Idan kiran da Allah ya musu su zo su yi imani da Allah, ko ba haka ba? Irin imanin muminai. Sai Allah ya ce to fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq. Idan suka juya baya, suka ƙi, suka yi gaddama, to Allah zai bar su a cikin saɓani. Kun gane ko? Fa inna ma hum fi shiqaq, lalle za su kasance a cikin rarrabuwar kai, cikin saɓani, kowa yana ganin kowa ba akan daidai yake ba. Kun gane ko?
Na'am.
Allah ya ce me?
Fasayakfikahumullah.
Allah ya ce fasa yakfikahumullah. To kai manzo sallallahu alaihi wasallama, in ma har sun ki zuwa su karɓi addinin, kun gane ko?
Na'am.
Damun ba za su karɓa ba. Kun gane ko? Sai wanda Allah ya zai shiryu. To idan har sun ki zuwa su karɓi addinin su musulunta, to damun za su ci gaba da yi maka makirci, za su ci gaba da shirya wa manzan Allah makirci, tunda ya kira su zuwa ga bauta Allah. Wannan ita ce sifa ta mugu, sifa ta kafiri, sifa ta wanda yake kin da'awa ta tauhidi.
Na'am.
Idan ka kirayo shi zuwa ga ya karɓi addinin Allah ko zuwa da a kaɗaita Allah daga bauta, ya ƙi yadda ko, to wallahi sai ya shirya ma makirci, ko dai ya sa ya ga an kashe ka, ko kuma ya ma sharri, ko kuma ya sa wawaye su ma wato wauta. To yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo su, ya ce su taho zuwa ga me? Ga addinin Allah, addinin musulunci. Su bar magana a taho a yahudanci, su bar magana a taho a nasaranci ko?
Na'am.
A zo ga addinin Allah da yadda da shi ko? Allah ya ce in ba su yadda ba sun yi wannan addinin za su kasance cikin matsala, ko ba haka ba? Dukkan su kafirai ne, amma kuma za su yi ta yaƙar juna, ko ba haka ba? Asali ba Yahuda da Kirista faɗa suke, ba sa ƙaunar juna, amma saboda su cuci musulmi, su halaka musulmai, sai suka haɗa kai. Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kuna tsammanin su wai da suke, a'a, wallahi zuciyoyinsu a rarrabe suke. A'a, sunan wannan abin da ake cewa al'aduwul mushtarak, maƙiyi ne wanda suka haɗa kai, maƙiya ne guda biyu daban-daban suna yaƙar juna, amma yanzu wanne ne maƙiyinsu babba? Shine musulmi, sai suka haɗa kai. Kun gane ko? To yanzu tunda annabi ya kirawo su zuwa ga musulunci sun ƙi yadda su karɓa, ko ba haka ba?
Na'am.
To sai yanzu za su yi ta saƙa mai makirci, ya za a su hallaka shi, ya za a su ga babu shi, da shi da muminai wanda ke tare da su. Sai Allah ya ce fasa ya kafi ka humullah, ya kwantar masa da hankali da sannu tabbas, ko ka ce fasa ya fi ka humullah, tabbas Allah zai kare ka, domin cikin magana Allah babu shakka. Kun gane ko? In Allah ya alkawari ya yarda da kai, to ba zai yi fushi da kai ba. Allah ya yarda da manzan Allah, sai Allah ya ce fasa yakfikahumullah, tabbas Allah zai baka kariya daga sharrunsu.
Allah akbar.
Wallahu ya'smuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane, har ma da aljanu. Kun gane ko?
Na'am.
To shine Allah ya ce fasa yakfikahumullah, da sannan Allah zai wadatar da kai su, wato ko babu su a cikin addinin musuluncin, ko ba ko sun zo ko ba su zo ba, Allah zai cika mai addinin sa, za a yi addinin Allah. Kun gane ko? Allah zai wadatar da kai su. Duka malamai sun fassara. Ka iya cewa fasa yakfikahumullah da sun, wato Allah zai wadatar da kai su, ko ba su shigo addinin ba, za ka yi addinin ka da 'yan tsirarun mutanen da suka yarda da kai. Ka gane ko? Ka wadatu da su. Kuma fasa yakfikahumullah, Allah zai wato kare ka daga sharrunsu. Kun gane ko? Domin in ba su shigo addinin ba za su yi makirci. Kun gane ko? To sun shigo addinin ka ba za cewa inda shi za a yi addini, in babu shi ba za a yi addini ba. A'a, to Allah ya riga ya faɗa cewa addini na Allah ne. In ka yi Allah ka bautawa kuma ka kai wa gata, in ka ƙi yi Allah yana da mutane, wato yana da halittun da suke bautata masa, ba ma mu san adadin su ba, ko ba haka ba ne ba? Kenan in bawa ya bautata ma Allah, kansa yawa, ko ba haka ba? Domin shine zai je samu sakamako mai kyau. In ka ki bautata ma Allah, kanka kaiwa. To shine fa sayakfikahumullah, da san wato Allah, tabbas Allah zai wadatar da kai wato da su, ko da su za ka yi addinin ka tare da sauran muminai, kuma sannan Allah zai baka kariya daga sharrun su. Duk in ka fassara baka yi wato bata ba. Allah ya ce fa sayakfikahumullah wallahu wa huwa as-sami'ul alim.
وهو السميع العليم.
Allah shine as-sami'u, mai ji, kun gane ko?
Na'am.
Al-alimu kuma masani.
Na'am.
Allah yana jin duk abin da bayi suke faɗa. In ma ba su faɗa da baki ba, ya sani, ko ba haka ba? Suka ƙudirce a zuci, alimun, masani ne. Duk abin da mutum ya faɗa da zuciyarsa, a ko wanda zai ƙudirce kafirci, ko ba haka ba? Amma a baki sai ka ji musulunci yake faɗa, ko ba haka ba? Ba shine siffan muminai ba? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, la rasuluhu, ko wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya ce idan munafukai suka zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce manzan Allah annabi ne, sun yarda annabi ne, amma a zuciyarsu ba haka ba ne ba. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulahu, ko ba haka ba? Innaka la rasuluhu, ko ba haka ba? Lalle Allah ya san kai manzansa ne. Aga Allah ya tabbatar cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzansa ne, amma wallahu ya'lamu innal munafiqina, wallahu yashhadu, kai, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya shaida cewa wato munafikai ƙarya suke, ba su yadda kai manzan ba ne. Kenan a yaya suka faɗa? Su suka faɗa ne. To shine hikimar Allah ya haɗa as-sami'u da al-alimu, kun gane ko? A guri guda. Allah as-sami'u ne, mai ji ne. In abin da ka faɗa na gaskiya ne, Allah ya ji. In ma na ƙarya ne, Allah ya ji. To kuma al'alimu, in ka ɓoye gaskiya, to Allah al'alimu ne, ya sani, ko ba haka ba? Da ka ɓoye da ka bayyana duk ɗaya ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Zuciyar taka da ta ɓoye abin da ta ɓoye, wa ya halicce ta? Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wallahu wa huwa as-sami'ul alim. Shi ɗin as-sami'u ne, wato mai ji ne, al'alimu kuma masani ne, sanin da yake baya da iyaka, ko ba haka ba? Wala yuhituna bi shay'in min ilmi, ko ba haka ba? Cikin ayatul kursi, ko ba haka ba? Babu abin da yake kewayewa da sanin Allah. Kun gane ko? Allah shi saninsa baya da iyaka. Kun gane ko? Ilimin Allah bai da iyaka. Shi yasa idan ka zo ga sifa ta Allah, ka tabbatar da ita ka wuce. To Allah as-sami'u ne al-alim, shine wa huwa as-sami'u al-alim. Allah ya ce, mun karanta sibghatallah, wato wannan shine rini na Allah. Kun san rini ko? Me ake nufi da rini? Shine ka ɗauki fararen kaya ko ka mai da su ko ka mai da su tsanwa, ko ba haka ba? Sibghatallah kenan, ko ba haka ba? Allah ya ce shine rinin Allah. Raddi ne ga Yahudawa, sibghatallah. Shi yasa Allah ya ce wa man ahsanu min Allah sibgha. Wane ne kai, wane ne iya kyakkyawar rini kamar Allah? Babu. Kenan babu wanda ya iya rini kamar Allah. A nan abin da ake nufi da rini, Yahudawa da Nasara suna da wani ruwa da suke ba wa ‘ya'yansu suna ƙanana su sha, wai shi ne wannan wanda suke shi ne zai tabbatar da yaran a cikin addinin Nasaranci ko addinin wato Yahudanci, ba za su bar addinin ba. Kamar wani ruwa ne da suke ba su, wai ruwan yana sa mutum ya tabbata akan addinin da iyayensa suke a kai. To shine Allah ya ce duk abin da za su rini na Allah shine mai Allah ya tabbatar da zuciyarka akan me? Imani da musulunci. To wannan abubuwan da aka faɗa na cewa wato imani da Allah da imani da manzannin Allah shine hanya ta ƙwarai, ko ba haka ba? Eh, to shine Allah ya ce to rinin nan nashi na imani wanda yake na gaskiya shine kyakkyawan rini, shine sibghatallah. Sai ka fassara shi da cewa wato sibira za ka iya fassara shi da addinin Allah kenan, sibghatallah, addinin Allah. Kun gane ko? Duka malaman tafsiri sun fassara shi ana.
Wasu suka ce sibghatallah ay millati dinillahi hanifa, kenan hanya wacce take miƙaƙƙiya ta Allah wadda ya yarda da ita. Duka zaka iya fassara shi kenan. Almuhim dai abin da ake so, ka ce addinin Allah shi yafi sauƙi, wanda yake Allah ya yarda da shi. Kun gane ko? Sai Allah ya ce wa man sibghatallah, wato addinin Allah, wa man ahsana, ai wa man ɗin nan sai ka ce ai la ahada, babu wanda ahsanu, wanda yake mai kyautatawa, wato daga wannan irin rini, min Allah sibgha, kenan babu wanda yake kyautata rini na tabbatar da addini a zukatan bayansa kamar Allah. Shine wa man ahsanu min Allah sibgha, babu wanda ya kai Allah kyautatawa wajen rina zuciyar ɗan adam da tabbatar da ita akan addini na Allah subhanahu wataala. Babu wannan wanda ya kai Allah sanya zuciyar da ba imani ta koma mai imani. Za ga mutum wato yana kan addinin da yake na kafirci ne shekara 60, sai Allah ya masa muwafaka ya gane addinin musulunci, kuma in yayi imanin sai imaninsa ya zamto tabbatacce, mutu a kai. Kaga wannan rini ne. A ce mutum ya shekara 60 a kafirci, Allah ya mai tawfiki yau ya gane musulunci kuma ya tabbata a ciki. Kaga abin nan, wa man ahsanu min Allah sibgha. Abu da kashe mutumin da fa ya shekara 60 akan addini na kafirci, yau sai Allah ya masa muwafaka ya gane addinin musulunci. Kun gane ko? Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai Allah kyakkyawar rini? Yau zuciyar da take kuɗin, wato a cikinta akwai kafirci, amma sai yau Allah ya mai da ita zuciya ta me? Ta imani. To wa man ahsanu min Allah sibgha, so nake ku gane wato jimlar wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya kai Allah kyakkyawar rini? Mutumin da ya tashi duk yarinta har zuwa tsufa yake akan kafirci, da Allah ya so ya rina wato zuciyar tasa ta koma ta imani, sai da ya kai shekara 60 sai Allah ya mai baiwa ya zama musulmi. Wanda ya zama musulmi da ba yana kafiri, duk abin da ya a kafirci yau ya zama musulmi, ya zai dawo kamar ranar da me mahaifiyarsa ta haife shi, ba ya da zunubi, kamar wannan ɗan yaro ɗan ƙarami wanda babu wani laifi da Allah ya rubuta masa. To kaga wa man ahsanu min Allah sibga, babu wanda ya kai Allah kyakkyawar rini. Zuciya ta kafiri ya dawo da shi musulmi, ko ba haka ba? Ko muminin ne sai Allah ya tabbatar ya ƙara rina ta, ya ƙara imani, domin imani yana ƙaruwa. Kun gane ko? Mutum ne za ga da shi musulmi ne amma baya zuwa masallaci, ana ta mai wa'azi, sai yanzu kaga ya fara zuwa masallaci. Imani ya ƙaru ko bai ƙaru ba?
Ya ƙaru.
To kaga duka yana daga cikin me? Rinin Allah. Allah ya rina wannan zuciyar da da bata allaku da masallaci ba, yanzu kuma ta dawo masallaci, kaga imani ya ƙaru. Wa man ahsanu min Allah sibgha, babu wanda ya kai Allah wato kyakkyawar rini, wato ta hanyar tabbatar da mumini akan imani ko ta hanyar canza wato kafiri zuwa ga ya dawo addinin musulunci kuma Allah ya tabbatar da shi. Shine wa man ahsanu min Allah sibgha, babu wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala iya kyakkyawar rini. Allah ya ce wa nahnu lahu wato abidun, wato muminai suna ce ma Yahudawa, kun gane ko, mu ne waɗanda muke wato yin bauta zuwa ga Allah. Kun gane ko? Wa nahnu lahu abidun, mu ne kuma masu bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. A nan shi malam mai Jalalai ne ce qalil yahudu lil muslimin, wato Yahudawa ne suka ce da musulmi, nahnu ahlul kitab, mu waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu da Nasara, kun gane ko, wato mu ne waɗanda farko waɗanda za a ce ahlul qibla, kun gane ko, mu ne kuma waɗanda muka fi zamtowa magabata ga duk waɗansu masu addini, alfahari ne suke yi wa wato musulmai. Shine dalilin wannan aya. Wasu malamai suka ce a'a, kamar kissar da na kawo muku a farko cewa Yahudawa ne suke ba wa 'ya'yansu wato wani ruwa su sha wai don su tabbata akan addinin mai Yahudanci. To shine Allah subhanahu wataala ya ce abin ba a haka yake ba, abin na Allah ne. Idan ya so ya tabbatar da kai akan addinin musulunci, babu wani ruwa da za a baka ya ma tasiri.
In gane ko? Ko da an ba Yahude ruwa ya sha dan ya tabbata a Yahudanci, idan Allah ya so ya shiryar da shi, ba zai shiryar da shi ba? Zai shiryar da shi, ko ba haka ba? Ko da an ba wa Banasare ya ba wa ɗansa wani ruwa ya sha don ya tabbata a addinin Nasaranci, Nasarananci, kun gane ko? Idan Allah ya so ya tsamar da shi daga Nasaranci, Nasarananci, ya dawo addinin Musulunci, akwai wanda ya isa ya hana? To shine sibghat Allah, wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Zuwa ga Allah ne mu muke bauta. Sai Allah subhanahu wata'ala ce:
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ce qul, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallama, ka ce da su Yahudawa, kun gane ko?
Na'am.
Atuhajunana, shin kuna yin jayayya da mu ne? Kuna yin musu ne da mu? Kun san jayayya ko? Faɗa in faɗa, kuna ta yin wannan musu ne da mu? Wato Allah ya ce wa manzo ya gaya wa su Yahudawa da Nasara, fillahi, a dangane da sha'anin Allah subhanahu wata'ala, kuna so ku nuna mana wato ku Allah ya zaɓe ku, domin mun ce muku suna ganin cewa su ne shafaffu da mai. Can ayoyi na baya sun ce menene?
قالوا لن تمسنا النار
Wa qalu lan nadkhul aljannata illa man kana hudan aw Ko ba haka ba?
نصارى. نعم. Na'am.
Sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, ko ba haka ba? Allah ya ce qul in kana lakum, qul in kana in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisa, ko ba haka ba?
كانت لكم
Mutane ne zuwa ga to wannan ayan ma sai Allah ya ce manzon Allah ya ce da su atuhajuna na fillahi, shin kuna yin musu, kuna jayayya da mu dangane da sha'anin Allah, kuna cewa Allah ya zaɓe ku fiye da mu, alhalin wa huwa rabbuna, ubangijin nan da kuke nuna fifiko, kuna nuna naku ne, har kuna cewa ku 'ya'yan Allah ne, wa huwa rabbuna, bayan Allah ɗin Ubangijinmu ne, wa rabbukum, kuma Ubangijinku ne. Kenan ba ku ba 'ya'yan Allah ba ne ba, ku ba wasu na musamman ba ne a gurin Allah. A'a, wanda zai zamto na musamman a gurin Allah shine wanda ya kadaita Allah da mai bauta. Wa huwa rabbuna, alhalin ubangijin nan ubangijin, wato alhalin Allah shi Ubangijinmu ne, wa rabbukum, kuma Ubangijinku ne. Kun gane ko? Wa nahnu lahu mukhlisun, ko ba haka ba? Face kuma alhalin mu ne muka tsarkake bauta zuwa ga Allah. Wanda ya tsarkake bauta zuwa ga Allah, wa ya fi kusanci ga Allah da wanda yake shirka ga Allah? Dukkan mu ga mu bayan Allah muke, ko ba haka ba? Da mu da kafirai ai duk bayan Allah ne.
Na'am.
Kafirai sun yi wa Allah kishiya, muminai sun kaɗaita Allah da bauta irin abin da Allah yake so. To dan me wanda ya kafirce ma Allah zai dinga kusantar da kansa zuwa ga Allah? Wannan al'ada ce ta mutumin banza, ko ba haka ba? Shi ne fa ɓatacce, shi ne wanda ya bijire ma Allah, amma kullum kuma shi ne na Allah, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Shi ne wanda ya ƙi ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum ya ƙirƙiri abin da ba Allah da manzansa ba sai a yi ba, amma kuma kullum shi zai ce ya fi son Allah, ya fi son manzan Allah, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ko ba haka ba ne ba? Aka ba da ka'ida, har in kun ce ku kuka fi son Allah, to ga ka'ida, duk wanda ya ce ya fi son Allah, me Allah ya ba da ka'ida? Ya ce to manzo Allah ya ce fattabi'uni, ku bi ni. To haka a nan ma ya kuke yin musu da jayayya da muminai bayan Allah nan duka shi ya halicce mu, shine Ubangijinku, shine Ubangijinmu, ko? Wa huwa rabbuna, shine Ubangijinku, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku. To kuma bugu da ƙari, wa nahnu lahu
ولنا أعمالنا ولكم
wala na a'maluna, afwan, na tsallake ko? Wala na a'maluna, mu muna da aikin mu da muka gabatar, mu muminai. Wani irin aiki muminai suka gabatar?
Ibada, aikin
Shine ibada da kadaita Allah, ko? Wala na a'maluna wa lakum a'malukum. Menene kafirai suka gabatar? Shirka da kafirci da saba ma Allah, ko ba haka ba? Sannan sai muminai suka ce wa nahnu lahu mukhlisun, Kuma izuwa ga Allah muke tsantsanta bauta, ba ma yin shirka ga Allah. Kaga me ya kamata? Wanda yake shirka da Allah shine a baya, ba zai zo ya shiga gaba ba. Dan abin nan da Bahaushe yake cewa dokin mai baki ya fi gudu. Ka je ka yi taɓargazarka, ka yi shirkarka da Allah, kuma ka ce kai ka fi zama kusa da Allah. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu irin malaman nan da ake ce musu malamai, bayan ba malamai ba ne ba, na tsubbu, wanda za su je a ce to ya ce a kawo saniya ko a kawo kaji a dan a yanka wa shaidanu, ko ba haka ba? Su aka ɗauka malamai, ko ba haka ba? Bayan kuma shirka ce suke da Allah, abin da Allah ya fi tsana a duniya. Tun da yankan ba Allah ake yankawa ba, sha ake bari a yanka ma aljani buƙata ta biya. To wayannan malaman ba su aka fi gani zuwa, su ma su suke jingina kansu da Allah, ko ba haka ba? Sai a kake da wayannan yankan kuma shaidanu ake kira. To shine irin wannan Allah yake gaya manzan Allah, qul atuhajuna na, ka ce da su atuhajuna na fillahi, shin yanzu kun dinga jayayya da mu zuwa ga Allah a cikin fillahi, cikin sha'anin Allah, ku nuna kun fi mu kusanci da Allah. Walana a'maluna, mu muna da aikin mu na bautata mu Allah shi shi kadai, na kadaita Allah da bauta. Walakum a'malukum, ku kuma kuna da aikin ku munanan ayyuka, shirka ga Allah da kafircewa Allah da kin abotata ma Allah shi shi kadai. Bugu da ƙari, wa nahnu lahu mukhlisun, mu mu'minai kuma ga Allah kadai muke tsantsanta bauta, Allah kadai muke bautatawa, ba ma shirka. Kuma duk da haka ku zo ku ce kun fi mu kusanci da Allah. Wannan magana ta yi zargi ne fa babba. Da fatan kun fahimci ayar. Ina ta ƙoƙarin maimaita ayar da fassara ta don ku gane. Kun gane ko? Wannan mutum ne wanda yake kullum in an yi kiran sallah zai yi alwala ya zo masallaci. Kun gane ko? Da wanda daga an yi kiran sallah filin ƙwallo yake tafiya. Kun gane ko? Guda biyun nan cikinsu wane ne ya fi kusanci da Allah a zahiri? Tsakaninku da Allah wa za ka ce in an ce a tashi rabon aljanna aka ce kai aka bawa ka raba, wa za ka bawa?
Zuwa masallaci.
Mai zuwa masallaci ko? To haka nan wancan gashi can yana bautata ma shaidan, yana yin shirka. Wannan ya ce Allah kaɗai zai bautatawa. Wannan mai bautar Allah ya yi shiru ya kame bakinsa sai an haɗa a gurin Allah. Amma wancan wanda yake bautar shaidan yake bautata wa gunki ya ce kuma Allah nasa ne, ya ce aljannan ma tasa ce shi kaɗai, ya ce kai shi ɗan Allah ne ma saboda da matsayinsa a gurin Allah. Duka komai na kusanci da Allah sai ya ce nashi ne. To shine Allah ya ce a gaya musu dan me wannan da wani dalili a tuhajuna na fillahi, shin za ku ta jayayya da mu a cikin sha'anin Allah? Kun ce ku 'ya'yan Allah ne, kun ce aljanna ta ku ce ku kadai, kun ce ba mai shiga aljanna sai ku, duk ba sun faɗa ba. To wannan abin ne ake cewa to manzan Allah ya ce musu da wani dalili suke wannan. Istifham ne al'inkari, ba wai tambayar su ake su ba da amsa ba. Da wani dalili kuke aikata haka, kuke jayayyan mu, kuke yin jayayya da mu a cikin sha'anin Allah, bayan ku nan ba ku yadda da abota ma Allah shi shi kaɗai ba, bayan ku nan ba ku yadda ku yi imani da annabawan Allah ga baki ɗaya ba, bayan ku nan ba ku yadda da umarnin Allah ba, ba kwa yi wa Allah biyayya, kuma ku zo ku ce ku ne kuka fi kusanci da Allah. Da wani dalili kuke faɗan haka, bayan ubangijin nan namu ne da mu da ku, sannan mu muna da aikinmu na kaɗaita Allah da muke da shi, ku ko shirka ce ga Allah kuke yi, bayan mu kuma wa nahnu lahu mukhlisun, ga Allah kaɗai muke bauta, ba ma haɗa Allah da kowa. Kaga istifham ne mai inkari, wato tambaya ce wacce ba ta da amsa, tambaya ce ta gargaɗi. Kenan in ba ku bari ba a gurin Allah za ku wulaƙanta. Kun gane ko? Mu da muka yi shiru ba mu dinga cewa mu na kusa da Allah ba, ba mu ce mumini kullum baya cika baki, ko ba haka ba? Mumini yana bautata ma Allah bainal khawfi war raja, yana bauta Allah yana fatan Allah ya karɓa, yana jin tsoron kuma Allah ya ki karɓa. Haka ake son mumini, kana bautata ma Allah kana fatan Allah ya me ya karɓa, kuma kana jin tsoron Allah kada ya ki karɓa. Bainal khawfi war raja ake cewa. Kuma annabawan Allah ma haka suke. Duk yadda kake da imani kakka ruɗu ka ce ai mu mun sha, ni da kullum sai na yi kiyamar laili. Kun gane ko? Ba a son ka zama haka.
Kuma ba a son kullum ka zama cewa kai kana munanta ma Allah zaton addinin da kake baya karɓa. A tsaka-tsakiya ake so ka zama. In ka yi ibada, ka ji cewa in Allah ya yarda, ina sa ran Allah ya karɓa. Baka kuma yin takama da cewa mu waye ni ɗin a ce mu je wuta aljanna, ai ba zan, a'a, kakka ruɗu wallahi. Wallahi kakka ruɗu kanka. So in ka ruɗu kayi ka zama mai halin Yahudawa. Su suke ganin ai su yan aljanna ne, ko ba haka ba? In kuma ka yi bauta, ka yi fatan Allah ya karɓa, kakka ɗebe tsammani. Mumini ana son ya zama tsaka-tsakiya. In yi bauta yana fatan Allah ya karɓa, yana kuma tsoron Allah ya ƙi karɓa. Kun gane ko? Ka zama tsaka-tsakiya, bainal khawfi war raja ake kiransa a ilimin aqida, a ilimin tauhidi. Kenan ka tsaya tsaka-tsakiya, kuma ita ce aqida annabawa. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta masa, amma sai ya kiyamul laili kafafuwansa suna kumbura. Nana Aisha me take cewa? Take cewa yanzu ka zo ka dinga tsayuwar bayan Allah ya ce ya gafarta maka abin da ma ko baka yi shi ba nan gaba za ka yi. Sai ya ce mata, afala akunu abdan shakura, shin ba zan kasance bawa mai godiya ba? Kun gani, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da Allah ya yarda da shi, bai bar kuma bautata ma Allah ba. Hakanan sahabban nan da ake bishara da gidan aljanna su 10 ko tun a duniya, ba wanda ka ji an ce bayan an mai bishara an gan shi a gidan cin riba, ko an gan shi a gidan giya, ko an gan shi a gidan caca. An mu ne yanzu Allah aka ce yau Allah ya gafarta min, ni dan aljanna ne, ko me zan aikata in je in aikata. Sai ka ganni na mu karatun ma yanki zuwa yi ana. To ni jira nake a busa kawai shiga aljanna, ko ba haka ba ne ba? Amma ka gani sai suka ci gaba da bauta Allah. Kun gane ko? Ba su ruɗu da ayyukansu ba. In kai ne ko ni aka ce fa daga an busa ƙaho fa an tashi kiyama fa aljanna za mu tafi, wallahi wani ko sadaka ya daina, ko ba haka ba? Amma su sai suka ƙara zage damtse, suka ƙara aikin alkhairi. Kun gane ko? Haka ake son bawa, ko da ya ga alamun haske a tare da shi, to ba so ake ja da baya, ƙara wato zai ƙara menene? Dagewa da ibada shine abin da ake so. Ina ga lokaci yayi, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Idan muka zo sati mai zuwa insha Allah za mu ƙarasa ayoyin nan mu shiga sabon maudu'i kamar yadda na gaya muku. Insha Allah muka zo sai mu tashi am taquluna ko?
Na'am.
Aya ta 140 daidai ko? Ta 140 daidai. In Allah ya da abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karantawa, ya tsere mu daga faɗi babu aiki.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin masu wato sami'ina wa ata'na, ya kare mu daga cikin wanda suka ce sami'ina wa asaina.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Wannan ƙasa tamu ta Nijar, Allah subhanahu wata'ala ya tsare ta, ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya gyara halayen shugabanninmu da mu talaka duka. Allah subhanahu wata'ala ya gyara halayen mu, ya sa mu ci amfanin wannan arziki da ke cikin ƙasa, ya tsare mu daga munafukai na ciki da na waje da kuma sauran ƙasashen musulmai duka.
Amin.
In ka yi wa ƙasarka addu'a, kakkamance sauran ƙasashen musulmi. Mumini na gari ba kansa kaɗai ya sani ba. Addinin musulunci ba addini ba ne ɗan ananiya. Kakkamance da su Falasɗin da sauran ƙasashen musulmai duka, makota da wanda ba makotanka ba, domin musulmi yadda ake so ya zama, ya zamto ka menene? Almu'minuna, masal mu'minuna fi tawadu'ihim wa tarahumihim ka masal jasadin wahid, ko ba haka ba? Mumini yadda ake so wajen soyayya su da ƙaunar junansu, kamar wato wani menene, kamar gini ne guda ɗaya. Kun san gini ko? Yadda ake in an sa wannan za a sa siminti a ƙara ɗora wani ya haɗe. Shi yasa manzo Allah da ya faɗa hadisin washe baka baina asabi, sai yi wa ɗan yatsunsa haka sallallahu alaihi wasallam. Ina haka ake son mumini, da muminin Amerika da na Isra'ila, ba ita ce dai ƙarshen kafirci ba, ko ba haka ba? Da na China da na ko'ina ka ji kana son sa. Hakanan kafiri ko na gidanku ne ka ƙi shi kuma. Gane ko? Eh, haka ake so. Abin dan Allah ake yin sa, ba dan Ba dan launi ba, ba dan kuma kusanci ko yanki ba. A'a, kafiri duk inda yake kafiri ne. In gane ko? Kakka ji kafiri yana yin yaren ka raɗau ka ce ai namu ne, na kusa ne. Kafiri kafiri ne. Alkufuru millatan wahida, haka suka ce, kafirci duka hanya ɗaya ce. Muƙiyin Allah dai muƙiyin Allah ne, masoyin Allah kuma masoyin Allah ne. Komai talaucinsa ka so shi, komai muninsa ka so shi saboda Allah. To haka ake so in ka yi addu'a ga ƙasar mu ta Nijar, ka sa sauran ƙasashen musulmi. Yana daga cikin dalili da yake sa a karɓa addu'a, in kai wa kanka ka yi wa waninka. Kun gane ko? Shi yasa ga Allah a cikin Alƙur'ani, cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqima, haka muke karanta ko? Ko akwai wanda yake karanta ihdinis sirata? Eh, Allah ka shiryar da ni, ni kadai. A Allah ka shiryar da mu gabaki ɗaya, haka kake cewa ko? To in ka yi wa ƙasar Nijar addu'a, ka sa sauran ƙasashen musulmai, sai Allah ya fi amsar addu'a. Kuma ka amince a cikin addu'a a dinga sa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, domin yana daga cikin sababi da yake sa a karɓa addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.